Babu shakka siyasar Kanawa na shirin komawa gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani saƙonni ya zo daga kai tsaye daga zauren hukumar tace siyasosin Najeriya baki ɗaya. Batu ne akan Kanawa, duba da dukkanin wani mutum ya saurari kuma ya kalli wannan taro da aka wanda matar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ziyarci Kano wajen Abba Gida Gida domin buɗe wani abu wanda suke ba su kira da refinery. Babu shakka a taron nan da suka yi bai haifar da ɗa mai ido ba, duba da daga gefe an samu wata matashiya da ta ɗauki jakadancin karɓo ɗan kamfai kala-kala ta shiga cikin kasuwa da sai so ta raba wa mutane da zumar su ɗinka rabawa, suna ta zazzagawa suna cewa ɗan kamfan tsula, ɗan kamfan tsula. Da jin wannan magana tasa tata, duba da yadda matan suka dandazo da matasa suka dandazo a cikin garin Kano, duba da dukkanin mutane da malamai da dukkan wani ɗan Najeriya, arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, an yi ahir ɗin wannan batu da suke ta yi. Duba da baɗin daɗawa cewa jihar Kano jiha ce ta musulunci, wanda duk wanda ya kalli wannan batu zai san abu ne bai yiwu ba. Duba da a ce 'ya'ya mata suna ɗaga ɗan kamfai, suna ta ɗagawa suna cewa ɗan kamfai tsula, wanda mace ko tsiraicinta wanda ƙafarta ma tsiraici ne zuwa hannayenta. To kuma abin ya yi lalacewar da a ce a cikin garin Kano, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, garin da ya shura wajen son manzo da fiyayyen halitta da kuma sauran annabawa da sahabbai baki ɗaya, a ce wannan ta'asa ko a ce barakata ta faru daga cikin wannan gari, abu dai sai da ce inna lillahi. Duba da inda malamai suka yi ca irin su mana Sheikh Isa da sauran malamai dai da yawan 'yan siyasan baki ɗaya, wanda suka nuna Allah wadai ga wannan batu, da sauran malamai Tijjaniya da kuma na Izala baki ɗaya. Babu shakka dai dukkanin wani wanda ya kalli bidiyo, wanda a yanzu mai sauraro za mu kunna maka bidiyon ka kalla, duba da yanayin yadda aka ce gani da ido ya kori ji. To mai sauraro, nan muke roƙonka, idan wannan ya farkon kasancewarka cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Alkhairi 24, ka daure ka taɓa mana alama nan ta subscribe, za maka mana sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Gaskiya siyasar Najeriya ta shirin ma'ana komawa gaba ko abin ma da ya faka. Duba da a baya tun lokacin da su zamanin su mana Obasanjo zuwa kawo yau, siyasa ta fara taɓarɓarewa, amma ba kamar wannan lokaci. A baya idan aka ce 'yan siyasa akan ce ai duk bakinsu ɗaya, daga baya sukan haɗewa. Tabbas wannan lokaci shi da tabbatar mana cewar maganar haka take, duba da yadda duk wanda ya kalli ke kallon siyasar Kano ya ga abin da ya faru a wannan lokaci, maƙiyi ya koma masoyi. Maƙiyi ya koma masoyi, me wannan kalmar take nufi? Abin da na kalmar take nufi, duba da ɓangaren Kwankwasiyya mana sun zagi mana Gawuna da Murtala bisa ga jam'iyyancin da suka so su fito fannin matakin gwamna a Kano. Bayan sun yi wannan zagi nasu, haka su ma daga ɓangaren APC su ma sun fi sun yi a ɗin Abba Gida Gida da shi da tawagarsa har da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk da haka dai mutane suna ta magana akan wannan batu na cewar abin bai kyauta ba. To sai kuma katsam sai gashi tsakanin jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar ADC an yi exchange, wato mataimakin gwamna Comrade Gwarzo ya kuma ya ja baya ya bi wani Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, yayin da shi kuma mana Murtala Sule Garo, wato zababben gwamna Abba Gida Gida, mana ya gayyace mika sunan Murtala Sule Garo wajen ofishin jakadanci na jihar Kano, duba da na so a tantance sa a bisa ga wannan batu da yake so masa mataimaki. To a inda ake ta ciki a halin yanzu, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya gayyaci Gawuna a zummar cewa yana so ya masa gwamna wanda za su fita da su mai bi tsakaninsu da Comrade, su kuma su kuma ƙarƙashin jam'iyyancin ma'ana ADC. Tumi sawo mai kai ganin me ya nishaɗantar da ke a cikin labari, sannan a wani ɓangare kake ciki yayin da aka samu wata matashiya mana ta fito take mana zagaye cikin garin Kano yayin da ta ɗauki Jakadancin ɗan kamfan. Ta yi sauraro, duka duka na muka ƙarshen shirin namu. Alkhairi 24 tana alfahari da ku, sai da ku. Allah ka samu dace.